Ali Nuhu ya ce zai haɗe Kannywood da Nollywood. Intanet da layukan waya sun dawo aiki a sassan Sudan. Mata sun yi zanga-zangar rashin wutar lantarki a Fatakwal. Kafofin watsa labaran Birtaniya sun ce Yarima William zai karɓi wasu ayyukan Sarki Charles. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar wataƙila Victor Osimhen ba zai buga wasan Najeriya da Afirka ta Kudu ba.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Shugaban hukumar fina-finai ta ƙasa Ali Nuhu ya yi alƙawarin haɓaka kasuwar fina-finan Kannywood ta yadda za ta farfaɗo daga halin da take ciki. Ali Nuhu ya yi alƙawarin bunƙasa Kannywood ta hanyar ba wa 'ya'yanta horo da ƙwarewar aiki, ta yadda za ta yi gogayya da takwararta ta Nollywood da ke kudancin Najeriya. Ali Nuhu ya bayyana hakan ne a yayin wani taron liyafar da 'yan Kannywood suka shirya masa a Kano domin taya shi murnar samun muƙamin. Ya kuma tabbatar da cewa a kashin farko na abubuwan da zai yi a ɓangaren Kannywood akwai ba da horo da sake buɗe kasuwar fina-finan wanda yanzu shine babbar matsalar masana'antar. Shugaban hukumar ya ci gaba da cewa shirye-shiryen da ya tsara a hukumar za su kawo ci gaba ga Kannywood, ba ga Kannywood kaɗai ba har ma ga ɗaukacin masana'antar fim ɗin Najeriya. Ali Nuhu, wanda shi ne ɗan arewa na farko da ya zama manajan daraktan hukumar shirya fina-finai ta ƙasa, ya ce zai yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyansa domin bawa marasa kunya. An dawo da ayyukan sadarwa da na intanet a wasu yankuna da sojoji ke iko da su a Sudan bayan shafe kwanaki 2 na katse hanyoyin sadarwa, kamar yadda kafafen yaɗa labarai na ƙasar suka ruwaito. An mayar da ayyuka a Port Sudan da El Fasher da El Obeid, babban birnin jihar Red Sea, da North Darfur da North Kordofan da kuma jihar Kogin Nilu da ke arewa maso gabashin ƙasar. Manyan kamfanonin sadarwa guda uku a ƙasar sun bayyana cewa katsewar wutar lantarki da intanet ta shafi jihohi 13. Kamfanonin dai sun alaƙanta katsewar wutar lantarki da intanet a matsayin al'amuran da suka sha ƙarfinsu. Gwamnatin soja da Digital Rights Lab Sudan mai sa ido kan kafofin yaɗa labarai sun zargi ƙungiyar RSF da laifin katsewar, amma ƙungiyar ta musanta zargin. RSF ta ɗora alhakin a harin bom ɗin da sojojin suka kai kan cibiyoyin kamfanonin sadarwa a babban birnin ƙasar Khartoum. RSF ce ke kula da cibiyoyin kamfanonin sadarwa a birnin Khartoum, kuma ta zargi kamfanonin da gazawa wajen warware matsalar sadarwa da aka shafe tsawon watanni ana fama da ita a Darfur da Kordofan. Idan har hakan ya ci gaba da wanzuwa, tonon sililin zai ƙara ta'azzara matsalar jin ƙai a Sudan, yayin da miliyoyin mutane ke dogaro da kuɗaɗen da ake biya ta intanet na abinci da sauran abubuwan da ake buƙata. Sojoji da RSF sun yi musayar laifi a baya kan lalata manyan kayan more rayuwa bayan yaƙin da ya ɓarke a watan Afrilun 2023. A nan kuma wasu gungun fusatattun mata sun yi wa ofishin kamfanin rarraba wutar lantarki na Fatakwal a jihar Rivers ƙawanya a yau Talata, bisa abin da suka kira rashin samun damar kwanciyar aure da mazajensu da daddare saboda yanayin zafi. Ɗauke da kwalaye masu rubutu iri-iri da suka haɗa da "Ba wuta, ba biya, suna shan wahala", Da sauransu. Matan sun ce suna cikin wani mawuyacin hali sakamakon rashin wutar lantarki. Fusatattun matan sun koka cewa mazajensu ba sa kwanciya da su da daddare saboda zafi, kuma ba sa samun damar ajiye wasu kayan abinci a firjin. Sun kuma yi kukan cewa sana'o'insu sun yi ƙasa saboda rashin wutar lantarki, in ji jagoran masu zanga-zangar Maria Aike. Daily Trust ta ruwaito cewa da ta tuntuɓi kakakin kamfanin Livingstone Koko, ya ce ai rashin wutar lantarki matsala ce da ta shafi ko'ina da ko'ina. Sakamakon rashin lafiyar da Sarki Charles na Ingila, rahotanni daga kafofin yaɗa labaran Birtaniya sun bayyana cewar ɗansa Yarima William mai shekaru 41 zai karɓi ragamar tafiyar da wasu ayyukan mahaifin nasa. Ana sa ran Yarima William ya fara bayyana a bainar jama'a gobe Laraba, inda zai halarci bikin ba da kyaututtuka da kuma gidauniyar taimakawa marasa galihu. Rahotanni sun ce rashin ƙanin sarki Yarima Andrew da ɗansa Yarima Harry a cikin harkokin gidan sarautar za su taƙaita ayyukan da gidan zai dinga gudanarwa. Sai dai Andrew ya janye daga harkokin da suka shafi fadar sarautar ne sakamakon rahoton dangantakarsa da Jeffrey Epstein mai cin zarafin mata, yayin da Harry, wanda shine ƙaramin ɗan sarki, ya fice daga gidan sarautar domin kula da matarsa. Fadar Buckingham ta ce yayin da Sarki Charles ke jinyar cutar kansa, wato cutar kansa da aka tabbatar yana ɗauke da ita, zai ci gaba da gudanar da wasu ayyuka da suka shafi ƙasa da kuma gwamnati. Tuni Firaminista Rishi Sunak da ya saba ganawa da sarki sau ɗaya a kowane mako ya sanar da cewar za su ci gaba da tuntuɓar da suka saba yi wa basaraken. Kafofin yaɗa labaran Birtaniya sun ce sarkin ya ci gaba da karɓar jajayen akwatunan da ke ɗauke da tarin takardun gwamnati kamar yadda ya saba a kowace safiya. To a fagen wasanni kuma, wataƙila shahararren ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen ba zai buga wasan matakin kusa da na ƙarshe ba da ƙasarsa za ta yi da Afirka ta Kudu a birnin Bouake na Ivory Coast a ranar Laraba. Ɗan wasan gaban Napoli baya cikin 'yan wasan da suka yi tafiya a ranar Litinin zuwa birnin Bouake saboda ciwon cikin da yake damunsa, kamar yadda mai magana da yawun tawagar Super Eagles Babafemi Raji ya bayyana. Ya ce masu kula da lafiyar 'yan wasa sun tabbatar da cewa ɗan wasan yana ƙarƙashin kulawarsu a birnin Abidjan. Osimhen, wanda shine gwarzon ɗan ƙwallon ƙafar Afirka, bai yi atisaye a ranar Litinin ba, wato lokacin da tawagar ta kama hanyar barin Abidjan zuwa birnin Bouake. An canja Osimhen yayin wasan gab da na kusa da na ƙarshe da Angola ana kusa da tashi wasan a ƙarshen mako. Ɗan ƙwallon mai shekara 25 ya ci ƙwallo ɗaya kuma ya taimaka an ci wata ƙwallon a gasar. To sai dai wasu rahotanni da ba mu tabbatar ba da sahihancinsu ba a halin yanzu na nuna cewa ɗan wasan ya murmure kuma ya sadu da abokan wasansa domin fafatawar a gobe Laraba. To sai mu ce Allah ya baiwa mai rabo sa'a. Labaran kenan a madadin jami'in da ya taci labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, a Shirlol na goma ruwan ɓaure ke cewa da ku mu kwana lafiya.